أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين محمد الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذي أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan sabon darasi namu, wanda a cikin ikon Allah za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi ƙissoshi na Alƙur'ani. Idan muka ce ƙissoshi na Alƙur'ani, za mu ga cewa akwai abubuwa da daman gaske wanda Alƙur'ani ya zo da shi, wanda ya shafi al'ummai da suka gabace mu. Wani za mu gani lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka yi waɗannan abubuwa ɗin. Waɗansu kuma za mu ga cewa kafin lokacin manzo mai tsira da aminci suka faru. Wato idan muka ce haka, za mu ga cewa tun farkon halittan wato kakanmu ko kuma ce babanmu Annabi Adam alaihi salam, za mu ga cewa Alƙur'ani ya taɓo waɗansu ɓangarori na yanda halittar shi Annabi Adam ta kasance, wato har zuwa kan abin da ya shafi lokacin da manzo mai tsira da aminci ya kasance yana raye ana saukan masa da wahayi. Za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk ya ambaci waɗannan abubuwa ɗin, wanda kuma za mu ga cewa Alƙur'ani ya yi bayanin su, kuma saboda waɗansu dalilai masu muhimmanci wanda yake a nan gaba insha Allahu za mu ga waɗannan dalilai ɗin da ya sa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci abubuwan da suka faru wato a da kafin zuwan manzo mai tsira da aminci da kuma bayan zuwan shi, wanda za mu ga cewa suna cikin Alƙur'ani a taskace a ajiye. To idan muka duba shi ƙissoshi na Alƙur'ani, za mu ga rayuwar mutum gabaki ɗaya, ko kuma in ce rayuwar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗayansu da kuma mutanen da suka yi rayuwa da su. Wannan mutanen kuwa ya haɗa da wanda suka yi imani da waɗannan annabawan, ko kuma a'a da wanda ba su yi imani da su ba, za mu ga cewa duk Alƙur'ani ya yi mana bayaninsu. To littafin Allah Alƙur'ani idan muka duba yana ɗauke da waɗansu ɓangarori a cikin shi wanda za mu ga cewa ba akan abu guda ɗaya yake yin bayani ba Alƙur'ani. Misali a ce wani littafi ne ya keɓantu da wani abu. To Alƙur'ani za mu ga cewa ya taɓo abubuwa da daman gaske wanda yake mutum ba zai iya dukan ƙirji ya ce Ƙur'ani na magana ne akan abu guda ɗaya ba, duk da yake yana da hadafi wanda yake hadafin shi guda ɗaya ne, amma kuma ya yi bayanai akan abubuwa da daman gaske. Idan muka duba za mu iya kasa Ƙur'ani gida uku. Na farko za mu ga Alƙur'ani akwai abin da ake ce masa wato aƙida a cikin Alƙur'ani, da abin da ya shafi waɗansu lamura wanda suka shafi imani akwai a cikin Alƙur'ani. Wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu Idan muka duba za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani akwai abin da ya shafi dokoki da kuma hukunce-hukunce. Wato Allah Subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa dokoki na yanda mutum ya kamata a ce ya yi rayuwa, cewa ya kamata ya yi kaza, ya kamata ya yi kaza, ya kamata ya yi kaza, bai kamata ya yi kaza ba. To idan ya kuskure ya yi kaza ɗin nan, to akwai abubuwa da suna da hukuncinsu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninsu cewa duk mutumin da ya yi kaza, abin nan ya shafi tsakanin shi da Allah Subhanahu wa ta'ala ne, to ga hukuncin da za a yi wa mutum a nan duniya. Ko kuma a'a, ya shafi haƙƙi ne tsakanin shi da wani abokin zaman shi ne, maƙocin shi ne, ko kuma a'a yana tare da shi ne rayuwa ta yau da kullum, ko kuma a'a bai ma san shi ba, yi wani abu. To a cikin Alkur'ani akwai doka, akwai hukunci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya zartar akan duk mutumin da ya samu kanshi a cikin irin wannan hali, ya yi irin waɗannan wato laifuka. Wannan shine abin da ya shafi hukunce-hukunce da kuma dokoki a cikin Alkur'ani, ko kuma a'a ya za mu bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala, hukuncin ibada kaza, me hukuncinta, me hukuncinta, duk akwai a cikin littafin Allah Alkur'ani. Wannan kaso na biyu kenan. Kaso na uku idan muka duba za mu ga akwai abin da ya shafi wannan abin da muke so mu magana a kai, wato ƙissoshi na Alƙur'ani. Za mu ga akwai ƙissoshi na wato annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala, da kuma yadda suka kasance suka yi rayuwarsu da mutane, da kuma yadda suka yi rayuwarsu a cikin gidansu da iyalansu, wato abin da ya shafi lamura na rayuwarsu ta yau da kullum. Sai mu ga cewa akwai abin da ya shafi wanda suka yi imani da su, ya rayuwarsu ta kasance, wanda kuma ba su yi imani da wannan annabawan ba da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko, ya rayuwarsu ta kasance. To amma a cikin wannan kashi uku ɗin da muka kasa, kamar yadda yake idan mutum ya koma littafin Allah Subhanahu wa ta'ala, idan yana karanta shi yana bibiyan shi, to zai ga cewa tabbas akwai waɗannan abubuwa ɗin. Sai dai za mu iya cewa wannan kaso na ƙarshe ɗin wanda yake za mu yi bayani a kai, wato ƙissoshi na annaban Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa yana da matuƙar mahimmanci sosai a cikin wato Alƙur'ani. Wato Ƙur'ani ya riga ya ba shi mahimmanci sosai, wanda kuma hakan ɗin karanta waɗannan ƙissoshi ɗin yana taimakawa sosai wajen ba mutum dama ya fahimci ayoyin Alƙur'ani, ya fahimci wanda saƙo Alƙur'ani yake ɗauke da shi, menene hadafi, menene manufa na saukar da littafin Allah Alƙur'ani. Shi yasa za mu ga da dama daga cikin malaman tafsiri za mu ga cewa sun ba wannan ɓangare wato muhimmanci sosai na wajen cewa su ga cewa ya rayuwar wanda suka gaba, wato ya ƙissoshi, ya ayoyi da suka yi magana akan abin da ya shafi ƙissoshi na Alƙur'ani, sun ba da gudunmuwa sosai, sun tsaya sun mai da hankali wajen tafsirin waɗannan ayoyi ɗin. Idan muka duba za mu ga cewa waɗansu malamai ɗin sun yi tafsirin irin waɗannan ayoyi ne wato kamar yadda Alƙur'ani yake, wato a shirin Alƙur'ani ya fara daga Suratul Hamd ne, Fatiha, abin da ya kai Suratul Nas. Za mu ga sun biyo sun yi bayanin irin waɗannan ayoyi ɗin ne, wato a matsayi na jerin yadda aka jera Alƙur'ani, yadda aka tsara Alƙur'ani, yadda shirin Ƙur'ani yake. Waɗansu malaman kuma za mu ga cewa sun ɗauki wato Alƙur'ani sun tattaro ayoyin ne, mana idan aya tana magana, in ayoyi suna magana akan abin da ya shafi annabin Allah Musa alaihi salam, za mu ga cewa duk wata sura da ta zo da tarihi, ta zo da ƙissa ta Annabi Musa, za mu ga cewa waɗannan malamai sun tattaro wannan aya ɗin, wato sun masa tafsiri na maudu'i, wato tafsirin da zai zama cewa ya tattaro duk waɗansu ayoyi da suke magana akan abu guda ɗaya, ya tattaro su gabaki ɗaya, ya haɗa su a waje ɗaya, ya yi bayanin su, da ƙarshe sai ya fitar da abin da yake so ya fitar. Irin waɗannan malamai na tafsiri za mu ga cewa sun yi wannan ƙoƙari ɗin wajen cewa sun samar da littattafai abin da ya shafi na shi wannan ƙissoshi ɗin. Shi yasa za mu ga cewa akwai littattafai wanda za mu ga cewa suna magana akan su waɗannan littattafai ƙissoshi na Alƙur'ani, wanda yake kamar yadda na faɗa su sun yi amfani ne da irin wannan yanayi na tafsiri, tafsiri na maudu'i, ta yadda za su tattaro ayoyi Da suke magana akan abu guda ɗaya, su tara su waje ɗaya, su yi bayanin su wato dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, bisa wato marhaloli da wannan kissa ɗin ya zama na cewa ta wuce har ta kai ƙarshe, tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Ma'ana daga abu kaza, annabi kaza, Alƙur'ani ya yi bayanin shi lokacin da wato aka haife shi misali kenan, ko kuma a lokacin da ya fara, mafi aksari lokacin da ya fara yin kira ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya fara ne da kaza, ya fara da kaza, ya fara da kaza. To suna ƙoƙari su ga sun tsara littattafansu akan irin wannan wato tsari ɗin. Ina ma a ce shi irin wannan lamari na abin da ya shafi wato ƙissa na Alƙur'ani, saboda mahimmanci da take da shi, ina ma a ce al'ummu sun yi ƙoƙari wanda yake ba suna jin Larabci ba ne, suna jin Larabci wanda yake shine yare na Alƙur'ani. Ina ma sun yi ƙoƙari sun fassara waɗannan ƙissoshi ɗin, waɗannan littattafai ɗin wanda suka ambaci ƙissoshi na Alƙur'ani domin amfanuwar al'ummarsu. Lallai haka ɗin da zai ba da dama sosai ta yanda zai zama na cewa haka ɗin zai ba da gudunmawa mai girman gaske na wajen fahimta shi Alƙur'ani lokacin da ake karanta shi. Mutum ya iya fahimta cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani me yake nufi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, me ake nufi da saukar da shi da aka saukar da shi domin ita wato su mutane. Wannan kenan. Saboda haka yanzu abu na gaba zai yi kyau mu ga cewa me ake nufi da ƙissa ne. Ita ƙissa, idan aka ce ƙissa, me ake nufi a ƙissa? To wannan aiki ne na malamai na lugga wanda yake idan muka koma littattafansu za mu ga cewa sun yi bayani abin da ake da nufi da ƙissa. Ana cewa wato ƙasas, wato alƙasas da fataha na ƙaf ɗin, ko kuma ana cewa alƙisas, da ana iya faɗa, amma kowanne yana da bambanci. Na farko idan muka ce alƙasas, yana wato shi da fataha kenan, wato shi suna ne wanda yake nufin wato abin da ya shafi wani abu da aka yi aka bari, kuma akwai wato alamun wannan abun. Wato yana nufin bi ma'ana al'asar, yana nufin cewa wani abu da aka bari aka yi shi wato amma yana nan akwai alamar wannan abun. To wannan yana nufin kenan wato ƙasas kenan. Amma idan muka ce alƙisas da abin da ya shafi wato kasra, za mu ga cewa yana nufin wato jam'i ne na ita wato ƙissa ɗin, jam'i ne na ƙissa kenan, wato ƙissoshi kenan. Shi sa ma za mu ga a cikin wato suratu Yusuf, annabin Allah Yusuf alaihi salam, a cikin shi sa ma za mu ga cewa a cikin suratu Yusuf za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa na hannu na ƙussu, ko kuma in ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa nahanu naqussu alayka ahsanal qasasi, nahanu naqussu alayka ahsanal qasasi. Wato mu, wato wannan manzo mai tsira da aminci ake faɗa cewa mu muna labarta maka mafin kyawun ƙissoshi, wato abin da ya riga wato ya gabata, abin da aka yi shi wato ya riga ya gabata. Wannan kenan. Shi sa malamin lugga, ɗaya daga cikin malaman lugga, Malam Ragib kenan al-Isfahani, yana cewa al-qasas wato al-akhbar al-mutatabba'a, wato ita kissa labarai ne wanda ake bibiya, wato labari ne ko kuma labarai wanda ake bibiya kenan idan muka ci al-qisas kenan da kasra kamar yadda muka faɗa. To saboda haka ita kissa, idan aka ce kissa, abu ne wanda an riga an yi shi, ya riga ya gabata, amma akwai alamun wannan abu ɗin. Bibiyan wannan abu ɗin wato shine ake nufin kissa, labarta wannan abun shine ake nufin kissa. Saboda haka akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani wanda za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana labarta manzo mai tsira da aminci cewa al'umman kaza sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ko kuma annabawan da suka gabata sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Saboda me? Saboda akwai manufa dangane da wannan labarta da aka yi wa manzo mai tsira da aminci. Za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za ku dakace mu.
آيات القرآن تجلت في كل مساجدك بلادي تتناثر فينا أطيابا تدعونا للخير تنادي. آيات القرآن تجلت في كل مساجدك بلادي، تتناثر فينا أطيابا تدعونا للخير تنادي. فأضاءت بالنور الهادي بالحكمة والفلق البادي، فأضاءت بالنور الهادي بالحكمة والفلق البادي.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna yin bayani ne akan abin da ake nufi da ƙissa. Muka ce Malam Ragib al-Isfahani, ɗaya daga cikin malaman lugga, yake cewa al-ƙissasu, wato ita ƙissa kenan, al-akhbarul mutatabba. Al-akhbarul mutatabba wato labarai ne da aka bibiya ko kuma ake bibiyansu. Wannan shine abin da yake nufi da ma'anar ƙissa kenan. Amma idan muka duba muka koma a istilahi, za mu ga cewa ita ƙissa shi labari ne da ake bayarwa akan wani abu da ya riga ya gabata, wanda kuma yana da marhaloli, yana da matakai-matakai, wanda matakan nan ɗaya yana bin, wato suna bin junansu, suna bin junansu ba tare da an sami wato ƙissa ɗin ya zama na cewa daga farkonta kuma har an je tana da ƙarshe, tana da farko tana da ƙarshe. Wannan kenan. Amma wato kamar yadda malaman larabci suka faɗa ce al-ikbaru an qadiyatin zata marahilin yatba'u ba'daha ba'da. Wato ita ƙissa labari ne akan wani lamari wanda yake tana da abin da ya shafi marhaloli, matakai-matakai, wanda yake kuma wannan matakan ɗaya yana bin ɗaya daga farkon abin zuwa ƙarshen abin. Wannan kenan a taƙaice abin da ake nufi da ƙissa. Idan muka duba cikin Alkur'ani, za mu ga ita wannan ƙissa ɗin tana da nau'uka, kusan nau'uka guda uku, ƙissosin da shi Alkur'ani ya bayanin su. Na farko akwai ƙissa ta annabawan Allah. Ita wannan ƙissa ɗin ta annabawan Allah tana tattare da abin da ya shafi kira da suka yi wa bayin Allah zuwa ga wato addini na gaskiya, suka yi wa mutanensu zuwa ga addini na gaskiya, da kuma abin da ya shafi waɗansu abubuwa na mu'ujizozi wanda yake ba a saba da su ba ya faru da a hannun waɗannan annabawa ɗin, wanda kuma wannan domin ya zama na cewa mutane sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, su tabbata cewa wannan annabin Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, ba ƙarya yake yi ba. To, a cikin wannan kissa ɗin ta annabawa dai har wala yau za mu ga akwai wato irin rawar da wanda suka yi fito na fito da waɗannan annabawa ɗin suka ƙi yin imani da su. Za mu ga ƙissa ɗin ta ƙissa annabawa tana ɗauke da wannan wato labari na waɗannan mutane wanda ba su imani da annabawa ba. Haka abin da ya shafi marhaloli da shi wannan annabi, matakai da ya bi wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma shi wannan wato kiran nashi waɗanne matakai ya riga ya wuce. Matakin farko, farawar shi, wani irin wahala ya sha tun kafin a yi imani da shi, a fara fahimtar shi, har ta zo ya zama na cewa waɗansu sun fara yin imani da shi, wato kaɗan kaɗan ake fahimtar shi, ake amsawa. Da kuma abin da ya shafi wanda ba su imani da shi ba, su ya ƙarshen su ya kasance, da kuma wato Abin da ya shafi wanda su suka yi imani da shi, ya ƙarshen su ya kasance. Misali, kamar irin ƙissa ta annabin Allah Nuh alaihi salam, da kuma irin su annabin Allah Ibrahim alaihi salam, ya ya kasance da jama'arsa, wanda suka yi imani da wanda ba su imani ba, wane irin hanyoyi ya bi wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane annabi za mu ga cewa akwai irin wato irin mataki da irin salon shi na wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Haka idan muka duba annabin Allah Musa alaihi salam, shi ma ya ya kasance da mutanen shi, wani irin tsari ya bi na wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala domin mutane su imani da wannan saƙo ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan saƙo ɗin da Allah ya aiko shi da shi. Sannan idan muka duba irin su annabin Allah Harun, wanda yake yana tare da Musa ɗin, da kuma abin da ya shafi sai Isa, wato ɗan Maryam alaihi salam, wani irin hanyoyi ya bi, ya mutanen suka kasance, wanda suka yi imani da shi da wanda ba su imani da shi ba, a wani irin zamani ya zo, da wani littafi Allah subhanahu wa ta'ala ya koshi. Duk ita ƙissa ta annabawa akwai waɗannan abubuwa a ciki, tana tattare da irin waɗannan abubuwa a ciki, da kuma abin da ya shafi wato annabin ƙarshe wanda yake shine shugabansu gabaki ɗaya, wato manzo mai tsira da aminci, amincin Allah da salati ya ƙara tabbata a gare shi da shi da 'ya'yan gidansa da sauran annabawa da kuma mursalai alaihim jami'an, wato afdalus salat wassalam, wato gabaki ɗaya, wato alaihim jami'an afdalus salati wassalam, gabaki ɗayansu mafificin salati da aminci ya tabbata a gare su. Wannan idan muka duba za mu ga cewa nau'i na farko kenan da ƙissa ta Alƙur'ani take da shi. Dama mun ce nau'i guda uku ne. Sai nau'i na biyu wanda za mu ga cewa ƙissa Alƙur'ani tana ɗauke da abin da ya shafi abubuwa da suka faru a tarihi masu ban mamaki, wanda abin da ya shafi waɗansu mutane da ya zama na cewa ba su iya tabbatuwa akan hanyar imani ba, ba su iya tabbatuwa ba, kamar ƙissa wanda yake sun fita daga gidansu domin me? Suna tsoron mutuwa. Akwai wannan ƙissa ɗin ta zo a cikin Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari: alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut faqala lahum Allahu mutu. Wani Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan kissa ɗin a cikin Alƙur'ani, ita ma insha Allahu za mu zo kanta da taimakon Allah. Akwai kissa ta Ɗalut da Jalut, ya suka kasance, da kuma kissa ta 'ya'yan Adam alaihi salam, shi ma za mu ga ya ta kasance, da kuma abin da ya shafi Ashabul Kahfi, ya lamarinsu ya kasance, irin su Zulƙarnain, shi ma ya ya kasance, ya kissarsa ta kasance, irin su Ƙarun, su ma za mu ga cewa waɗannan duk ba annabawa ba ne, amma Alƙur'ani ya ambace su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzo mai tsira da aminci labarin su, ya ba da labarin su. To za mu ga cewa su ma waɗannan bayan Allah ya suka kasance. Irin su Ashabu Sabt, ma'abota Asabar kenan, wanda suka yi su kenan, wanda Allah ya hana su su ya haramta musu yin su, amma ya kissa ta kasance, ya suka kasance. Irin su Maryam, Sayyida Maryam, ita ma ya ta kasance, za mu gani da Alƙur'ani. Wannan nau'i na biyu kenan daga cikin abin da Alƙur'ani kissosi da Alƙur'ani yake tafiye da su. Irin su Ashabul Ukhdud, su ma za mu ga ya kissarsu ta kasance. Wannan yana daga cikin nau'i na biyu da Alƙur'ani ya yi bayanin irin waɗannan bayi nashi ɗin, amma su ba annabawa ba ne, da kuma abin da ya shafi Ashabul Fil da makamantansu, da wanda ma ba mu Ambata ba. Wannan kawai misali ne, ba yana nufin su kenan ba ne kawai. A bisa misali dai na ambaci irin waɗannan abubuwa wanda yake za mu tattauna a kai cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wato karatun namu kawai, darasin namu ba zai taƙaita ba ne kawai da ƙissosi na annabawa. Kowanne insha Allah za mu bayani ko mu fitar da darasa da irin waɗannan ƙissoshi suke ɗauke da su. Sai nau'i na uku. Wannan ƙissa ta uku ɗin shine abin da ya shafi wato ya faru a zamanin manzo mai tsira da aminci, kaman yaƙin Badar da Uhud, wanda ya zo a cikin suratu, wanda ya zo a cikin wato Ali Imran, da gazwa na Hunain da Tabuk, yaƙoƙi da aka yi na Hunain da Tabuk sun zo a cikin suratu Tauba, da kuma yaƙi irin na Ahzab, Khandak kenan, wato yaƙi na Gwalolo ya zo a cikin suratul Ahzab, da irin su hijira da kuma irin su Isra'i da makamantansu. Gabaki ɗaya Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin Alkur'ani, wanda insha Allahu a nan gaba za mu ambace su. Wannan dai muna yin shimfiɗa ne, kuma ana nuna mun cewa lokaci yayi. A daidai wannan lokaci nake ci abin da na karanta daidai daga Allah subhanahu wata'ala ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne. Nake roƙon Allah subhanahu wata'ala ni da ku gabaki ɗaya gafarta mana, ya mana rahama, ya tausaya mana. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.